Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman inda muke fashin baki kan manyan lamura da ke girgiza duniya. A cikin wannan shiri za ku ji cewa wani jirgin ruwan China mai suna Dian Yahu yana shawagi a tekun Larabawa daidai inda babban jirgin yaƙin Amurka yake, wato USS Abraham Lincoln. Sannan za ku ji yadda ƙasashen yamma suka tada hankalinsu, a cewarsu wannan jirgin leƙen asiri ne, yayin da Beijing take mai da martani cewa jirgin nata jirgin binciken ilimin teku ne. Za kuma mu ji ra'ayin masana kan wannan. Amma kafin mu shiga cikin labarin, ga wasu tambayoyi. Shin China na taimakawa Iran ne da bayanan leƙen asiri, ko tana kare hanyar man fetur ɗinta ne? Idan muka kalli taswirar duniya, tekun Larabawa, wato Arabian Sea, wuri ne mai matuƙar muhimmanci. Ba kawai ruwa bane mai zurfi, hanya ce da kusan ɗaya daga cikin biyar na man fetur ɗin duniya ke wucewa ta gurin. A yau wannan teku ya zama filin daga tsakanin manyan ƙasashen duniya. A 'yan kwanakin nan hankula sun tashi sosai sakamakon bayyanar wani jirgin ruwan China mai suna da Yang Yahu a yankin, wanda hakan yake tayar da hankalin sojojin Amurka da ke yankin, sakamakon yana shawagi ne a yankin da babban jirgin yaƙin Amurka yake, wato USS Abraham Lincoln, jirgin da shugaban ƙasan Amurka Donald Trump ya tura yankin domin matsawa Iran namba. Amma bari mu fara da tambaya mai muhimmancin gaske. Shin menene ainihin aikin wannan jirgi na China mai suna The Yang Yahu? A cewar bayanai da ke cikin kundin adana bayanai na teku, wannan jirgi yana da tsawon mita 104.5. Hukumomin China da cibiyar kimiyya ta ƙasar, wato Chinese Academy of Sciences, sun yi masa rijista a matsayin jirgin binciken teku da kuma kimiyya. Sun ce aikinsu shine nazarin zurfin teku, yanayin ruwa da kuma albarkatun ƙasa. Amma a mahangar ƙasashen yamma, musamman Amurka da ƙawayenta, labarin ba haka yake ba. Masana da ake kira OSINT analysis, wato masu binciken bayanan sirri na buɗe, sun yi ikirarin cewa wannan jirgi yana da fuska biyu ne, domin ƙasashen yamma sun kira shi da jirgin spy ship ne. Hujjarsu ita ce irin waɗannan jiragen ne ke iya ɗaukar na'urorin da za su iya sauraron sadarwar sojoji da kuma nazarin motsin jiragen yaƙi a ƙarƙashin ruwa. Wani abin da ke ƙara rura wutar zargin shine rahotannin da ke cewa na'urar nuna inda jirgin yake, wato ice tracker, ta daina aiki ko an kashe ta bayan jirgin ya shiga tekun Larabawa. Masu zargin sun ce idan binciken ilimi ke yi, me yasa za a ɓoye shi ko kuma za a kashe na'urar da ke nuna inda yake? To amma bari mu yi adalci wajen binciken masana. Wasu masanan sun tabbatar da cewa na'urar ISIS tana iya ɗaukewa saboda dalilai na na'ura ko rashin network, ba lallai sai don muguwar manufa ba. Kuma babu wata hujja ƙarara a ƙasa da ta nuna cewa jirgin China yana bibiyar jiragen Amurka. Abin da ke sawa a zarge shi shine proximity, wato kusanci a yanki guda ɗaya. Waɗannan bayanai suna nuna mana yadda zato da kuma mahanga ke canza fassarar abubuwa. Idan muka kalli abin da ya faru bayan Amurka ta tura jirgin yaƙin dubban miliyoyi zuwa ƙofar gidan Iran, sannan ta kira hakan da kare tsaro ko kuma motsin soja na halal. Amma a yanzu da China ta tura jirginta zuwa yankin domin kare harkar kasuwancinta, sai ƙasashen yamma suka kira shi da barazana ko kuma leƙen asiri, wanda hakan yake nuna tsantsar rashin adalci daga Amurka da kuma ƙasashen yamma. Wanda hakan ya bar wata alamar tambaya mai muhimmanci: shin ba zai yiwu China ta yi abin da kowace ƙasa mai hankali ke yi ba, wato sanya ido kan wani yanayi mai haɗari da zai iya shafar tattalin arzikinta? Idan muka lura, China babbar ƙasa ce da take sayan man fetur daga yankin Gulf, sannan mashigin Hormuz shine hanyar da take samun makamashinta. Idan yaƙi ya farke tsakanin Amurka da Iran, tattalin arzikin China zai shiga garari. Don haka ya zama dole ta aika da jirgi domin ganin me ke faruwa. Amma sai dai wannan aikawa da jirgin ya zama laifi a wajen ƙasashen yamma. Masana na ganin cewa ko da a ce jirgin leƙen asiri ne, abin da Amurka ta yi a yankin ya kai China ta tura da jirginta. Domin Amurka ta jibge makamai wanda har ma ta kira su Massive Armada, wato babbar rundunar yaƙi wanda ya haɗa da jirgin Abraham da jiragen yaƙi masu linzami da kuma garkuwar sararin samaniya. Sai dai duk da wannan motsi na sojoji a teku da sama, akwai wani wasa daban da ake yi a ofishin jakadanci. Rahotanni da kamfanin dillancin labarai na Reuters da wasu majiyoyi sun nuna cewa ana shirye-shiryen tattaunawa tsakanin Amurka da kuma Iran.
Ana sa ran wakilin Amurka Steve Witkoff da ministan harkokin wajen Iran wato Abbas Araghchi za su yi ganawa ranar Juma'a a Turkiya. Amma sai dai tattaunawar tana cike da sarƙaƙiya. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayar da umarnin a shirya sabuwar tattaunawar nukiliya. Sannan ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce tsarin tattaunawar zai kammala nan ba da jimawa ba, wanda wannan ke nuna cewa Tehran tana son zaman lafiya ba kamar yadda Amurka ke zarginta ba. Sai dai jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi gaskiyar magana a cewar kafofin yada labaran ƙasar. Ya ce, "Mun shirya wa diflomasiyya, amma fa sai idan an yi ta bisa girmamawa da daidaito. Ba za mu tattauna a ƙarƙashin barazana ko kuma tsoratarwa ba." A nan ne matsalar take, domin Amurka tana amfani da salon da ake kira coercive diplomacy, wato tursasawa don tattaunawa. Shugaban Amurka Donald Trump na neman Iran ta dakatar da tattara uranium gaba ɗaya da kuma daina ƙera makamai masu linzami. Iran kuma tana cewa sam, makamanta na kare kai ne, ba na tayar da hankali ba ne, kuma ba za mu fitar da uranium ɗinmu waje ba. Babban jami'in tsaron Iran Ali Bagheri ya tabbatar da cewa Iran ba za ta taɓa mika wuya ga sharuɗan da za su raunata tsaronta ba, wanda hakan ke haifar da wata tambaya mai muhimmanci. Idan ɓangare ɗaya na riƙe da bindiga a ƙofar gidan wani, ɗaya ɓangaren kuma ya ce ba zai tattauna ana yi masa barazana ba. Anya ko wannan dillancin zaman lafiyan zai zama mai nasara kuwa? Sai dai yayin da China ke leƙen abin da ke faruwa a teku, ita ma Iran ba ta yi kasa a gwiwa ba. Rahotanni sun nuna cewa jirgin Iran mara matuƙi wato drones sun yi shawagi a yankin gabashin Oman kusa da mashigin Hormuz. Manufar ita ce lura da motsin jiragen Amurka. Haka zalika Iran ɗin tana shirya wani atisayen haɗin gwiwar soji tsakanin Iran, China da kuma Rasha, wanda ake kira Marine Security Belt. Sai dai wasu rahotanni sun ce an ɗage shi, wasu kuma suna cewa an soke shi gaba ɗaya. Amma koma dai menene, kasancewar waɗannan ƙasashe guda uku sun haɗa kai a tekun, wannan wani saƙo ne ga Amurka cewa ba ke kaɗai ke da iko da wannan ruwan ba. Masu sauraro, idan muka duba abin da ke faruwa a wannan teku na Larabawa, za mu fahimci wani darasi babba na siyasar duniya. A ɓangare guda dai muna da jirgin China da Yung Yahoo wanda ake zarginsa da leƙen asiri, amma babu tabbas. Sai dai a cewar su yana wakiltar bukatun China ne na kare hanyar kasuwancinta. A ɓangare guda kuma akwai jirgin Amurka na USS Abraham wanda aka tura domin tabbatar da tsaro, amma ƙasashen yankin na ganin shi a matsayin barazana da kuma matsin lamba. A ɓangare guda kuma Iran tana cewa tana son tattaunawa, amma ba za ta miƙa wuya a ƙarƙashin barazana ba. Ƙasashe kuma irin su Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE sun sanar da cewa ba za su bari a yi amfani da ƙasarsu ko sararin samaniyarsu wajen kai wa Iran hari ba, domin sun san da cewa idan wuta ta tashi za ta haɗa har da su ta ƙone. Wannan na ƙara nuna yadda wannan rikici ke da sarƙaƙiyar gaske, kowanne ɓangare da abin da ke lura da shi, duniya kuma tana gefe tana sa ido. Mu kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan lamarin domin mu ga yadda za ta kaya a ƙarshe. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.